بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saba har kullum, duk sati muna kawo, wato duk mako muna kawo nau'in mai ɗaya da kuma yadda za a yi amfani da shi da fa'idojinsa da kuma illolin da yake da shi idan har ba a yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. A wannan mako mai albarka muna sati na shida, wato za mu magana akan zaitun laws, wato almond oil. Shi kansa kowa ya riga ya sani kala biyu ne. Idan ma ba a sani ba, yanzu za mu yi ƙarin bayani a kai. Akwai mai ɗaci, akwai mai zaƙi, kuma kowanne za mu magana akan amfaninsa da kuma yadda za a yi amfani da shi. Sannan kuma a ƙarshe mu yi bayani akan illolinsa, sannan kuma bayani akan abin da ya shafi wato fa'idojinsa. Za mu fara da amfanin wato man almond oil shi kansa, ya yake, ya ake amfani da shi, ya kuma fa'idojinsa suke, ya kuma illolin wato amfani da shi yake. Shi ma yana da yawa fa'idojinsa, amma za mu faɗi kaɗan daga cikin da nau'i biyu ne, kuma a kan nau'i ɗaya zai kamata a yi bayani, amma nau'i biyu ne kuma ya kamata mu yi amfani saboda kowanne da yadda ya yi amfani da shi. Na'am, na farko wato almond oil, za mu yi magana akan amfaninsa. Yu'aliju qashar farwatar ra'asi, wato yana magani akan abin da ya shafi wato amosanin ka. Na biyu, yu'aliju mashakil jildiyya, yana taimakawa wajen warkar da matsalolin fata, misal mardu sadafiya, misalin matsala ce ta sadafiya. Wannan cutar, irin wannan cutar ita ce cutar sadafiya, wato mardu sadafiya, wal akzimiya, da kuma cutar akzimiya, ita cuta ce ta ma ga yanayin kalar cutar da take. Na uku, yu'aliju shifafi mushtiqati, yana taimakawa wajen tsatsagewar baki. Za ga wasu bakinsa yana tsatsagewa, idan ana amfani da shi ta hanyar shafawa, shi ma yana magani. Wa ka'abul qadami mushtaqun, da kuma za ga wato yana maganin abin da ya shafi cin ruwa da ake samu. Wal aqdam wal yadaini jafa, zaka samu wani lokacin kafa tana bushe, idan ana amfani da shi aka haɗa shi da glycerin ana shafa kafa, shi ma yana gyara fata kafa. Na huɗu, yusa'idu zaitu laws ala taqwiyati shir, yana taimakawa wajen ƙarawa gashi mata ƙarfi, wa yuqallu min takasur, kuma yana ƙarantar da wato karyewar gashi. Sai na biyar, yu'aliju zaitu laws shi'ir aksar shababan, musamman matasa da suke son yawan gemu ko kuma gyara shi da sauransu. Sannan kuma yana ƙara yawan wato shi kansa gashi ga 'ya'ya mata. Sai na shida, yusa'idu fi taqlil kabari, yana ƙarantar da kuma taimakawa da kuma tsabtace wato kabad, wato hanta. Fa zaitul laws, shi zaitul laws, wa zaitul kharo, da zaitul kharo, wato castor oil, idan aka haɗa zaitul laws da zaitul kharo, qad yakunu lahuma daurin jayyidan, yana taimakawa sosai, wato suna da rawa da suke takawa mai girma fi takhlisil kabadi min sumum, wajen tace wato kitsen da yake jikin wato hanta. Da yawa mutane suna fama da kitse ya riga masu hanta, idan suka samu wato man zaitun mai zaƙi, hulwi kenan, wato sweet almond da kuma castor oil, suka haɗa shi suna sha teaspoon da safe, teaspoon da insha Allahu suka samu sati ɗaya zuwa kwana 10, da izinin Allah za a samu waraka. Sai na bakwai, yu'aliju fi ba'd mashakil, yana warkar da sashen wasu matsaloli, misal bawasir, musamman misali kamar basir. Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin wato amfanin da zaitun mai zaƙi, wato sweet almond oil. Insha Allah kafin mu yi magana akan fa'idar kuma zaitun mur, wato almond, bitter almond oil, wato mai ɗacin, kar a manta a mana subscribing, A yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am. Wa min fawaid zaitul lawz al-murr kathira, nadhkuru minha ma yali. Wato daga fa'idojin zaitul lawz, wato mur, wato bitter almond oil. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na farko, muharibatu fiɗiriyat jism, yana yaƙar shi wannan wato man almond oil mai ɗacin, yana yaƙar wato fiɗiriyat jism, wato wasu matsaloli wanda suke kamar abin da ya shafi wato kaushi ko kuma abin da ya shafi cin ruwa, duk yana yaƙar su. Qad tazhar alamar saba tana yawanci za ga mutane suna fama da wannan cin ruwa. Sai na biyu, tusa'idu qatl didani ma'awiyya, wato tana yaƙa, tana kashe wato tsutsar ciki, musamman da yara da suke fama da ta. Sai na uku, yusa'idu fi wiqayati min bacteria wa man'i intishara. Idan ana amfani da ita, tana yaƙar bacteria, wato ƙananan wato cutuka, ƙwayoyin cutuka, da kuma hana su tasiri da kuma yaɗuwa a jikin ɗan adam. Sai na huɗu, tusa'idu taskinin alam, tana taimakawa wajen wato ba gangar jiki lafiya da kuma gaɓoɓi. Sai na biyar, yusa'idu khafdu dam murtafi, yana taimakawa wajen ƙasa da jinin da yake saurin hawa. Sai na shida, tanziful bashara, yana tsaftace fata, wa man'i zuhurul hubbu shabab, kuma yana hana yaɗuwar wato pimples game ga 'yan uwa matasa. 'Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne mun kawo su ma guda shida, kaɗan daga cikin amfanin man zaitul lawz mai ɗaci, wato sweet almond, wato bitter. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu je mu yi magana akan abin da ya shafi amfanin yadda za a yi amfani da ko yadda za a haɗa magani da abin da ya shafi na sweet almond oil, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am. Kaifiyat istikhdam zaitul lawzil hulwi inda ilaji lishir, wato yadda za a yi amfani da almond oil sweet ɗin, wato mai zaƙin, ta hanyar gyaran gashi. Na farko, hanyoyi ne guda wato uku. Hanya ta farko, za a samu kimiyya sagira min zaitul lawzil hulwi baina yadayka, bi ma'ana kamar a samu wannan kwalba ɗaya na wannan sweet almond oil, za a zuba shi ne a hannu, au ala shi'irka, ko kuma ka zuba shi a ka haka, sannan mubasharatan, kai tsaye, wa min summa, sannan qum bi wad'uhu ala juzuti shi'ir, sannan ka murtsa wato kanka qadral imkani, gurgudun yadda zaka iya. Hanya ta biyu, qum bi tawzi'i zaitul lawzil hulwi, zaka ɗan zuzzuba shi a kanka an tariqi tadrikin rasi, ta hanyar mutsike kanka ko kanki da shi, har sai samun zalika bi tafi da daurata da ta yadda ko ina lungu da saƙo har cikin wato ƙofofin gashi ya riga ya shiga. Sai na uku, qum bi tamshidi shi'iri, ki taje kanki litta'akkad, domin ki tabbatar cewa wannan man ya riga ya shiga ko ina, min tawzi'i zaitil lawzil hulwi, ta yadda zaki mai ko ina zai shiga, sannan me ki sa ɗan kwali ki ɗaure kanki. Da haka kamar abin da ya shafi matsalolin zubewar gashi ne, amosanin ka ne, ƙwarƙwata dai alhamdulillahi an yaƙe ta, babu ita. Amma dai duk wasu cutukan da suka shafi gashi ke, ko da a ce shaiɗanu suna damun mutum ko suke zubar da abu, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. 'Yan uwa masu albarka, wannan hanya ita ce hanyoyin da ake amfani da wato man zaitul lawz ta hanyar gyaran gashi. Sai abin da ya shafi wato mai na biyu, ko kuma shi ɗin dai ne nafsuhu, amma menene mai ɗacin, wato almond oil bitter. Na farko, litanzif bashara, domin tsaftace wato fatar jiki, wa man'u zuhuru hubbu shabab, da kuma hana fitowar yaɗuwar pimples a fuskar matasa. Wa da'awa al waje, mutum zai ɗan zuba shi a hannunsa kaɗan ya mutsike fuskarsa. Wato ya ce min vitamin A, kuma ana ganin cewa yana da vitamin A. Yusa'idani, suna da suke taimaka ala takhallus min mashakil jildi, wanda suke taimaka wajen yaƙar kuma da gyara matsaloli wato da suke na fata. Wa tanzimu sahamatul waje, kuma yana gyara fuska. Wa taqalli zuhuru hubbusha, kuma yana karanta bayyanan ƙuraje ko fesowar ƙuraje a fata. Sai na biyu, inda ilaji halati sauda tahta al'aini, yayin da mutum yake son yayi amfani da wato man zaitul lawz mai ɗacin Wanda yake son ya ga cewa musamman mata sun fi samun wato wani baƙi-baƙi a ƙarƙashin wato idonsu. Wasu halitta ce, wasu ciwo ne daga baya ya same su, wasu kuma shafe-shafe ne ko sabulu ko mai ne. Kin ga wata ta yi amfani da wani mai ya karɓe ta, kawai ta baki kwalba, saboda rashin tunani ki je ki yi amfani da wannan ya haifar maki da wannan. To 'yan uwa masu albarka, ga yadda za a yi amfani da shi ta wannan hanyar. Wa zalika inda wada'ahu hawla al-ainain, za ki sa shi a ƙasan ido ne, amma kamar ya ma intizami limuddati usbu'in, tare da haƙuri tsawon sati 2, min ajli mulahazatin natija, saboda ki gane cewa eh, wannan ya maki aiki ko bai maki aiki ba. Ta yaya za ki amfani da shi? Inda ilaji istimrar bashara, yayin da wato ta hanyar yadda amfani da shi ta fata. Wa zalika abbara khadda ma al-asali wa asir lemon, za ki sami zuma da kuma abin da ya shafi lemun tsami, ruwan lemun tsami, sannan kuma za ki cakuɗa shi, sai ki riƙa shafa shi a ƙasan wato duk wani matsala, duk inda wani nau'in wato ko da ki shafa shi kaɗai a ƙarƙashin wannan baƙin, ko kuma ki haɗa wa'innan wato zuma da ruwan lemun tsami da kuma shi kansa, sai kina shafawa safe bayan kin yi wanka, sai kuma da daddare in za ki kwanta, tsawon sati 2. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wato yadda za a yi amfani da wato man almond oil bitter ta hanyar fata, gyaran fatar, ko kuma a'a, matsalar ta shafi wato fuska, ko kuma matsalar ta shafi wato ƙasan ido, a sami wani baƙi-baƙi a ƙasan ido. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu je mu yi magana akan abin da ya shafi wato illar amfani da almond oil sweet ɗin, ko kuma mai ɗacin ko mai zaƙin, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Za mu fara da abin da ya shafi wato illolin amfani da wato man almond oil mai zaƙi ba ta hanyar da ta dace ba. Na farko, al-ashkhas allazina yu'anuna min hasasiyatil mukassirat yansuhu istikhdamuhu zaitul lawz al-hulwi ala basharatihim, wato waɗanda suke da kukan yawan raunin ƙashi a jikinsu, wajibi ne kuma ana musu nasiha cewa su guji yawan amfani da shi ta hanyar shafa shi a fata, kai la yusabbibu ayyi radda fa'il tahsisiya, domin kai ya ƙara haifar masa wani ciwo. Sai na biyu, min al-afdal, abin da ya fi kyau, tajrubatu zaitul lawzul hulwi, ka jaraba amfani da zaitul lawz hulwi, wato almond oil sweet ɗinsa, ala mantiqati saghira bil bashara, wato kaɗan zaka zuba shi a fatarka, li itma'annin ila adami wujubi hisatin min mukawwanati, ta yadda za a ga cewa eh, zai iya ɗaukar fata ko ba zai iya ɗauka ba. Sai na uku, fi halati isabat bi amrad jiya, a halin wato matsalolin fata, bil ansabi, abin da ya fi dacewa, intisharin tabibi, ka je ka ziyarci likita ko mai islami wanda ka san ya san aikin, ya kuma san magani, ya kuma san cuta. Kar ka je ko ina dan ka ji ana islami islami ka je ka abin nan. Akwai wanda sun san magani, sun san kuma abubuwan da za su wassafa maku ko wassafa maka na magani. Kai la ya tadakhilu ta'asiri zaitul lawz ma'a ta'asiri ayi adwiyatin jildiyya tibbiya, domin kar ya zama da cewa kar ka shigar da kanka ka yi amfani da man da zai zama cewa zai kawo wani tasiri na cuta abin da ya shafi fata. Da haka za ka je ka samu wanda ya san magani kuma ya san wannan ciwon, sai ya baka maganin da ya dace da wannan matsalar taka. Sai na huɗu, yanzu bi adami wadu zaitul hulu ala shiri, nasiha da kar a yawaita amfani da almond oil a gashi qabla tasfiyahu bil harara aliya, kafin a tace shi, wato a ɗumama shi, kai la ya tasabbabu bi ayyi darar li shay, domin kai zama na cewa ka ɗau wannan man ko ki ɗau wannan man ki je ki gasa shi a rana, sai ya yi rana sosai, ya yi zafi, ki zo ki yi amfani da shi a gashi. Wala Allah gashin naki baya da ƙwari, zai iya haddasa maki wani cuta ko kuma ya karya maki da gashi ko ya zube maki gashi. Wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi, ‘yan uwa masu albarka, illolin da almond oil sweet almond oil yake haifarwa idan ba a yi amfani da ta hanyar da ta dace ba. Sai abin da ya shafi wato illolin wato almond oil bitter ɗin, wato mai ɗacin, idan aka yi amfani da shi da hanyar da bata dace ba. Shi ma mun kawo abubuwa guda uku ne a taƙaice.
Anna tanawul zaitin lawzil mur, wato amfani da almond oil mai ɗacin, min mumkin, abin da zai yiwu, an yi sababu ba'adul aradi, wato iya haddasa mutum sashin wasu cutuka masu haɗarin gaske, wato mashakil fi tanaffus, wahalar jan lumfashi. Sai na biyu, kama ya jaba inda istikdam bi zaitin lawzil mur, kamar yadda ya wajaba, ya kamata wato mutum ya amfani da shi bi hazil shadidi, wato ya nisance shi ƙwarai da gaske, fi jur'atin za'ida minu, wato in an ci mutum ya sha teaspoon, ya tsaya a wannan teaspoon ɗin, kai ya sa ya sha wato cikin babban cokali. Walau bi shakalin dafif, ko da kaɗan ne ka ƙara, kad takunu qatila, zai iya maka illa. Wa yajibu tajannuba ida'uhu tamaman lil atfal, ya zama wajibi mutum a nisanci baiwa yara ƙanana ko na goye ko kuma wanda suka ɗan tasa wato man zaiti los mur, wato mai ɗacin, warrada'i, da waɗanda suke ake shayarwa, wa kibari sin, da masu yawan shekaru, wal musabina bi amradil mazmina, da kuma waɗanda suke sun haɗu da wasu cutukan zamani. Yan uwa masu ɗauka, wannan su ne a taƙaice akan wato illolin da almond oil bitter yake haifarwa. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.